Duk wani rai da Allah ya halitta yana halitta sa ne da arzikinsa, da cinsa, da shansa, da suturarsa, da duk abin da zai mallaka a rayuwarsa. Tun yana cikin jariri, yana cikin mahaifiyarsa, Allah subhanahu wataala yake sa mala'ika ya rubuta wannan. Saboda haka kowa da arzikinsa. Shi yasa a hadisin Huzaifa da waninsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ruhal qudus nafatha fi ru'i anna nafsan lan tamuta hatta tastawfi rizqaha. Mala'ika Jibrilu ya zantar da ni cewa ya raɗa min cewa babu wani rai da zai mutu sai ya cinye arzikinsa ƙarƙarab. Yasa Annabi ya ce fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokar Allah, ku kyautata hanyar neman ku. Wala yastahwiyannakum istibta'u rizqikum an tatlubuhu bi ma'siyati Allah fa inna ma 'inda Allah la yunalu bi ma'siyatihi. Kada jinkirin arzikinku ya sa ku riƙa neman sa da ta hanyar saban Allah. In kuka yi haƙuri zai zo ya same ku. Abin da yake wajen Ubangiji shine arziki. Fabtagu inda Allahi rizq. Arziki yana wajen Allah, don haka ku nema a wajensa.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.